Sai kuma abu na gaba shine akwai muhimman bayanai guda biyu a game da tsarin depositing ɗin kuɗi da kuma withdraw. Tsarin depositing ɗin kuɗi da kuma withdraw. Abu na farko shine, a yayin da kake so ka fara trading ɗin dala 61, misali kamar a nan gashi, kamar yadda kuke gani, muka ce akwai trading ɗin dala 26, akwai na dala 61, akwai na dala 201, akwai na dala 501, ga sauran. Sai dai yawanci ga mai ƙaramin ƙarfi, daidai misali, an fi yin wannan mai dala 501 da kuma mai dala 201. Shi kuma mai dala 61 profit ɗinsa kullum dala 1 ne. Shi kuma mai dala 26 profit ɗinsa bai ma kai dala 1 ba kullum. Don haka yawanci trading ɗin dala 201 da kuma trading ko trading ɗin dala 501 ya fi riba. So duk wanda kake so ka yi a nan, ba wai iya daidai kuɗin zaka tura ba, akwai charges. Mun faɗa muku cewar yayin da ka turo kuɗin, suna zuwa wallet ne, kuma dole sai ka yi transfer ɗinsu daga wallet zuwa my asset. To yayin transfer daga wallet zuwa my asset akwai caji yawa. Don haka idan zaka saka wa AI ɗinka dala 26 ne domin ya ringa maka trading, to zaka in ka tashi yin transfer zaka turo dala 29 ne daga Binance ko kuma daga duk wata exchanger. Zaka turo mai dala 29. Idan dala 29 ka ta zo nan, ta zo wallet, in kai transfer daga wallet zuwa my asset akwai charges da za su yi nan. In suka zo my asset, za ka ga me? Za ka ga kuɗinka ya zo ya kai adadin wannan dala 26, ko kuma ka ga ya wuce. To hakan zai baka damar ka iya kunna AI ɗinka. Amma in dai bai kai dala 21 ba, AI ɗinka ba zai kunnu ba. Ina fata an gane. So wannan shine. Da haka idan duk wanda za ka yi a nan akwai sai ka ɗora da charges, sai ka ɗora da charges. Idan dala da 61 za ka na saka wa AI ɗinka, to kana buƙatar ka turo dala 67 ne ta zo. Idan za ka saka wa AI ɗinka dala 201 ne, to kana buƙatar ka turo dala 215. Idan kana so ka sa wa AI ɗinka dala 501 ne, to kana buƙatar ka turo dala 525. Domin me? In ka zo yin transfer daga wallet zuwa asset akwai charges, amma wannan charges ɗin yana faruwa ne sau ɗaya daga wallet zuwa asset. Sai dai idan ka sake fitar da kuɗinka ga baki ɗaya ne, ka sake dawo da su sun hau wallet, in ka sake tashi tura su zuwa my asset za a sake maka caji. Amma yayin da kuɗinka ya riga ya shiga my asset, to baka da wata matsala, za ka ci gaba da trading da shi. Sai dai lokaci zuwa lokaci in kana so ka ringa cire ribarka, za ka yi ta fitar da ribarka. Ina fata an gane.